Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Shashshekar kukar Amira ce ta sa ta matsawa, sai dai matsalar rashin gani sosai, hasken da ya shigo ya kasa wadatar da ganinta ga abin da Hajiya Atine ke nuna mata. Ta juya ga Hajiya Atine ta ce,
Waye haka ne Atine? Kin san ba gani nake sosai ba. A ɗakin nan kin ƙi gaya min wacce ta shigo mana gida kike ta faman salallami. Lafiya?
Hajiya Atine ta ce,
A ba ki gane ta ba? Amira ce fa, amaryar da muka kai daren jiya. Amira dai ta wajen Basiru.
Hajiya Atine ta ɗora da, Hajiya Kaka ta ce,
Eh, ita ce. Kai ke ma dai Atine, idan naki yaya dai, mai zai kai Amira cikin gidan nan? Ki duba dai da kyau, yanzu haka cikin yaran mai kuɗi ne, kin san suna kama.
Ta sake matsawa ta kama Amira.
Wace yarinya ce? Yi magana.
Amira cikin muryar kuka ta ce, Ni ce Hajiya, Alhaji Saminu ya sake ni, ya sake ni. Hajiya ta rafka salati cikin ɗaga murya, daga ƙarshe ma sai ta fashe da kuka. Cikin muryar kuka take faɗin,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan yaron ya cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da shi. Yanzu a ce daga kai amarya jiya jiyan nan ya sako mana ita a yau, saboda shi ba dan arziki bane, ba dan mutunci ba. Wannan abun kunyar da me kama, wayo Allah jikata.
Ta ja ajiya zuciya, ta fyace majina, ta dubi Amira wacce tun da ta so maganar take darzar kuka, zuciyar ta kamar za ta fasa kirjinta ta fito. Abin da ya fi mata ɗaci a yanzu, yaya mahaifiyarta za ta ji idan ta samu wannan mummunan labarin? Tana tausayin kanta, tana tausayin mahaifiyarta, domin tana da tabbacin cewa bayan ita kanta babu wanda zai ji ɗacin abin da ya same ta sama da ummansu. Hajiya Kaka nan fata ce da ita,
To me kika yi masa Amira? Me kika yi masa ya sako ki?
Amira ta yi shiru kawai, ita kaɗai ta san irin ɗacin ran da take ji a ranta. Hajiya Kaka cikin faɗa-faɗa ta ce,
Ina miki magana kika yi min shiru, me kika yi masa ya sako ki?
Amira ji ta yi tamkar ta shaƙe tsohuwar har barzau, nan ta bi ta da wani irin kallo.
Da ba ke kika ja ba, kika ɗauke ni je kai ni wajen mutumin da babu imani a zuciyarsa, ya cuce ni, ya cuci rayuwata, domin kuwa ya cuce ni.
Abin da Amira ke faɗa kenan a cikin zuciyarta, kuma abin da ya dace ta faɗa wa Hajiya Kaka a daidai wannan lokacin da take sauraron muryar tana daka mata tsawa, sai dai furtar da furcinta tamkar ban kaɗar mafarin sirrin zuciyarta ne, don buɗe ta sai ya fi sakin da Alhaji Saminu ya yi mata ciwo a zuciyar iyayenta, kamar yadda ya zame mata ɗacin rayuwa da ba zai taɓa gogewa a shafin rayuwarta ba. Hajiya Kaka ta jijjiga kafaɗarta ta hanyar furta,
Ki magana mana, Amira, kin bani cikin zulumi, ina ta magana kina ta zara idanuwa fiki-fiki.
Amira ta saki rushewa da kuka.
Hajiya, ban miki komai ba, me zan yi masa a daren amarcin jiya? Da asuba kawai ya waye gari ya ce in bar masa gida, ya sake ni.
Hajiya Kaka ta dafa kafaɗarta ta yi shiru.
Amira, ki kwantar da hankalinki, da ni yake zance, ai zama bai kama ni ba, bar na canza zanin jikina.
Amira na kwanci ciwon kanta yana daɗa tsanani, ta kalla Hajiya Kaka tana canza kayan jikinta har da mutsuka mai a fuskarta. Ta ɗaura ɗan kwali, ta lalubi mayafi, ta ɗebo kuɗi da goranta ta zuba a 'yar ƙaramar jakarta. Ta ɗauko flas ɗin shayi cike da ruwan zafi ta ajiye a gaban Amira.
Tashi maza ki sha shayi, yanzu zan je wajen Malam Balaraba na gaya masa ai sai kin koma ɗakin ki. Idan ma matarsa ce ta yi masa asiri zai karya shi. Tashi ba ki daina kuka, tashi da ni suke zance.
Amira ta ɗago idanuwanta da ƙyar gami da cewa, ai ya yanke igiyoyin aure na gaba ɗaya.
Iye, me kika ce?
Saki uku ya min hajiya, ki zaman ki. Ai duk Malam Balaraba ne ya janyo.
Mai Malam Balaraban ya yi miki daga taimako?
Amira bata san lokacin da kalamanta na ƙarshe suka fito daga bakinta ba. Hajiya Kaka ta zauna gab a ƙasa, ta fito da baki waje, hawaye suka sauka akan kuncinta. Na faɗakin ya ɗau shiru na ɗan mintuna, sai Hajiya Kaka ta ce,
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yar da me Malam Balaraban kuma yayi shi da ya taimaka miki da addu'a har sai da kika yi aure kuma auren ya mutu.
Amira ta katse ta da cewa, ni ba shi yasa na aure shi ba. Ba za ta iya bayyana mata gundarin aika aikar da ya mata ba. Wannan sirrin zuciyarta ne. Hajiya Kaka sai nana ta salati take.
Wato madalla turke nan zaki masa, ina ga dai wannan matar tasa ce ta yi miki tsafi, domin na tabbata a ranar da aka kai ki ta shirya miki wannan aika aikar.
Hajiya Atina ce ta katse mata zancen da cewa,
Aini Hajiya, tun da naga Amira na ji zancen saki, ciki na ya murɗa nake ta tsuga gudawa, da na fito na ajiye buta sai ciki na ya ƙara hautsinewa, sai yanzu na samu kaina. Amma Hajiya, wannan lamari ba na zama bane ba, a kira Basiru kawai ya je ya sami mijin a daidaita ta koma ɗakin mijinta tun kafin jama'a su farga da zuwanta, ya muɗiɗi da ita a yi mata shirin da za ta kasa auruwa a gari.
Hajiya Kaka ta ce,
Yo a aikin gama ya gama, saki uku ya mata mai ɗungurungum.
Tare da haɗa baki ita da Hajiya Atane suka ƙara salallami. Amira ji take duk surutunsu ya cika mata kunne. Burinta su fita su bar ta ta samu kaɗaici ko ɗan ciwon kan da yake barazanar tarwatsa ƙwanyar kanta ya sauka. Malam Balaraba lokacin da ya gama aika aikarsa ya shiga cikin wani irin yanayin fargaba cike da kokwanton saɓanin yadda ya saba yi a can baya, domin duk yarinyar da ya aika aika da ita baya sake jin wani abu da zai ɗaga hankalinsa a kanta. Yawancinsu ma da kansu suke kawo kansu gare shi. Fargaba ta soma shiga ransa. Safiyar da yake cikin ketawa Amira mutunci ya ji wani motsi na alaman an shigo ɗaki, sai dai halin da yake ciki bai bar shi ya gane kowa ya shigo ba, bare ya bar abin da yake aikatawa. A hankali kuma bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi, sai dai bai jima yana barcin ba ya farka kuma watsake yana fitowa, ya ji wata irin faɗuwar gaba domin ƙamshin turaren shi ya mamaye tun daga bakin ƙofar zuwa cikin zauren gidan. Nuruddin ne sirikinsa take shiga fargabar kaddai Nura ne ya kawo masa ziyara, ya kuma bankaɗo shi tare da Amira. A tsammanin shi da farko bai wuce Malam Yaya ne, shi yasa bai wani damu ba, domin dukkan yaran gidansu babu wanda yake kole kowa ɗakin bare ya shiga in dai ba shi ne ba da izini a shigar masa ba. Wannan doka ce mai tsauri akan iyalansa, babu kuma wanda yake ƙetata. Hankalinsa ya tashi matuƙa domin wannan turaren mutumin biyu ke sa shi, wanda kuma ya sani daga Nura sai Alhaji Ɗanjuma wanda yake zaune a can Dubai. Jiya suka yi waya da shi, sai nan da wata 3 zai dawo. Nuruddin yake sakaran zuwansa a yau ɗin tun da ya dawo da yayi sun yi waya da shi, ya kuma ce masa zai zo a yau ɗin, sai dai bai yi zaton shi cikin irin wannan duku-dukun safiyar ba. Hankalin shi ya tashi ainihin, ya saba babbar rigarsa ya fito ƙofar gida, ya tarar da Malam Yaya zaune akan kujera da Alkur'ani a hannun shi yana karantawa, da alama har yanzu almajiransa ba su dawo sun shiga makarantar ba. Ya ƙwallawa Malam Yahaya kira. Malam Yahaya ta ya miƙa masa hannu suna gaisawa. Malam ya riƙe hannun shi ya ja shi zuwa can gefe inda yake da tabbacin babu mai jin abin da za su tattauna. Cikin murya mai kama da raɗa ya ce,
Malam Yaya, Nura ya zo gidan nan ne?
Malam Yaya ya ce,
Ya zo, ya zo ka ce?
Malam ya faɗa haɗa da zara idanuwa waje. Tumni Malam Yaya ya shirya abin da zai faɗa masa domin yana gudun sharrin da mugun hali irin nan malam akan sarrafuwar asirinsa zai iya yi wa Nura koma menene, saboda haka sai ya ce,
Nura ya zo amma an so a yi abin kunya. Allah ya kiyaye. Tare da shi muka shigo soran, na ce bari na yi masa ban kaɗo wa idanuna abin da ya fi ƙarfin ganina. Na dawo na ce masa kana barci, sannan ya shiga motarsa ya tafi.
Malam ya sauke ajiyar zuciya har da ɗan limshe ido ya buɗe su ya yi hamdala. Malam Yaya ya ce,
Sai dai fa a daina wannan harkan malam, an girma, akwai yara da surukai, bai dace ba. Ka ga ma yanda yarinyar ta fito, idan da wani yaron a kusa ai sai a ji kunya.
Malam ya haɗe fuska.
To insha Allah za a kiyaye gaba. Allah ya sake rufa mana asiri.
Malam Yahaya ya bi shi da kallo kawai yadda yake wani cin magani cike da kwarjini, idan ka gan shi sai ka rantse irin malaman nan ne masu tsoron Allah waɗanda suka san haƙƙin 'yan uwansu, babu cuta babu cutarwa a zukatansu. Malam kam akuya ne kawai da fatar kura. Matsanancin ciwon kai ne yanan Nuruddin sukuni tun da ya fito zuwa shagonsu da ke kan titin Aminu Kano. Dole ya miƙe ya koma ofis ɗinsa da ke kusa da shagon nasa, sai dai zaman nasa a nan ɗin ma ya kasa samar masa da jin daɗin yanayin jikin nasa. Take yankewa kansa shawarar ya koma gida ya kwanta, amma kyakken gadonsa ko ya samu barci. Ya kulle ofis ɗin ya nufi gida. Tun kafin ya ƙarasa shigowa gidan yake jiyo muryar Bahijja ta da wani wanda bai shaida kowaye shi ba. Hira suke yi suna ƙyaƙyata dariya. Duk sallamar da suka yi ba wanda ya ji bare ya amsa masa. Ya sanya kafarsa a tsakar gidan, idanuwan shi suka yi karo da dattin da ke tsakar gidan, kayan wanke-wanke da robobin almajirai watse a ko'ina. Duk da ya saba ganin hakan, ya kasa sabawa da jin takaicin abin da yake gani. Bai iya gigin shiga inda take ba saboda baya son ganin abin da zai taɓa zuciyarsa wanda ya jima da fuskantar hakan. Sai ya ji tamkar ya koma da baya, amma yanda ya gaji ɗin ba zai iya fita wani waje ba. Kuma ya samu kulli ya buɗe ɗakinsa ya shiga ya kwanta. Duk da haka yana iya jiyo hayaniyarsu tamkar a tsakiyar kanshi ake yi. Jiya kamar ya tashi ya ji ya kora almajirin da ke cikin falon gidan, amma ba zai iya jure hayaniyar ba da ɓacin ran Bahijja. Haka ya haɗiye yana addu'ar Allah ya sa barci ya ɗauke shi. Bai jima da kwanciya ba ya ji an turo ƙofar an shigo. Bai iya ko motsi ba bare ya ɗaga kai ya ga wanda ya shigo ɗin. Nura, menene haka kawai dan ka shigo gida ka gani su Sabi'u sai ka fara fushi har ka jima da shigowa ban sani ba? Kalamanta ne suka sa ya gane Bahijja ce ta shigo. Bai tamka mata ba saboda yana ji kamar ba ma zai iya ɗaga laban sai yayi magana ba. Nan fa ta sake tunzura jinye mata shiru. Nura, sai dai duk abin da za ka yi dan ba za ka raba ni da mutane ba. Ai mutum ba ta karasa abin da take shirin faɗa ba ya ɗaga mata hannu haɗe da cewa Ta tafa hannu ta murguɗa baki inda ta ce, ta fiye maka kaura kunci da ɓacin rai daga ranka tare da su ka gan mu.
Naji.
Ta juya ta fita, tukakin ɓacin rai da maganganunta suka cika masa kai, suka hana shi samun sukuni da suka tunzuro zuciyarsa. Ya samu ƙwarin gwiwar miƙewa da ada yake jin kamar ba zai iya ba. Ya ɗauki mukullin motar ya fita da sauri yana haɗa hanya saboda jiran da yake ɗibar shi sama-sama. Tana hangensa yanda ta ga idanuwansa sun canza launi, ta ɗan firgita da yanayin shi. Ta san bai wuce ya ce zai shigo da kanshi ya kori Sabi'u ba. Ita ma ta soma shirya maganganu da za ta faɗa masa muddin ya ce zai ci mutuncin su. Ga mamakinta kawai sai ta ga ya nufi hanyar fita daga gidan. Hakan ya fiye mata, don haka ba ta fita kanshi ba, don duk abin da ya same shi ma ita ko a jikin. Nuruddin ya nufi gidansa cikin zafin ciwon kai da raɗaɗin abin da ya bari a gidan shi. Ya yi sallama, mahaifiyarsa Hajiya Abu ta amsa. Bai shiga ba sai da ya tsaya a bakin famfo ya kunna ya tara kanshi. Sanyin ruwan ya dinga sauka har sai da ya ji ya soma jin sassauci, sannan ya miƙe ya nufi inda Hajiya Abu take. Ya yi sallama, ta amsa masa tana cewa, alwala kai ne? Naga ka jima da shigowa. Ya ce,
Kaina ne yake dan ciwo, shi yasa na sakar masa ruwa.
Nan fa ta ce da shi, kada kuma mura ta kama ka Nura. Ta miƙe ta shiga ɗaki, sai ga ta ɗauke da fulo ta ɗora masa akan doguwar kujera. Ya kwanta ya soma hirar sama-sama. Da ta fuskanci yana cikin halin ciwo, ƙarfin hali kawai yake yi, sai ta miƙe ta ƙara masa ƙarfin fanka ta ce tana zuwa. Can kicin ta nufa ta ɗauko kifi wanda ta san yana matuƙar so ta wanke. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta kammala yi masa farfesun kifi, ta fito ta tar da tuni yayi nisa a barci. Nan fa ta dinga mita, ai ta aiki ba hutu, zirga-zirga ce kawai cikin ranar na ta haddasa maka ciwon kan nan. Nan fa ta fita ta bar shi tana ƙarasa ayyukanta na tsakar gida. Aka kira sallar la'asar. Nan fa ya farka daga baccin da ya ɗauke shi, ya ji kansa ya saki sayau kamar ba shi yake ciwon kai ba, sai ƴar kasala da ba a rasa ba. Nan fa ya miƙe, Hajiya ta shigo tana cewa, yanzu nake shirin tashin ka, ashe ma ka farka. Ya matsatsake idanuwansa inda ya ce da mahaifiyar tasa,
Kiran sallah na ji,
Hajiya ta ce, "Idan ka idar da sallar sai ka zo ka ci abincinka ka sha magani, gashi can na bayar an siyo maka." Ya ce,
To ina ciwon kan ma ai ya sauka.
Ya fita yana alwala, ita kam tana shimfiɗa dardumar sallah. Ya fita zuwa masallaci, ya zo wucewa ta ƙofar gidansu. Abokin shi Yusuf, wanda aminin shi ne da kafin yi mishi gargaɗi akan Malam Balarabe, tun ya zama na tsakaninsu da shi ɗagawa juna hannu ne kawai. Amma yau da Nura ya hange shi, da sauri ya nufi inda yake, sannan ya miƙa mashi hannu suka gaisa, ya ce da shi,
Kai ma masallaci zaka nufa ne?
Cike da mamaki Yusuf ya amsa wa Nuruddin, suka nufi masallaci suka yi sallah suna taɓa hira, duk da mamakin da yake dankar a zuciyar Yusuf, domin ya fitar da ran akwai ranar da za su kuma yin irin wannan zaman tare. A ɓangaren Malam Balarabe, hankalinsa ya tashi, ya gaza kwanciya tun ranar da ya ƙeta wa Amira mutuncinta. Da yake Malam Yaya ya sanar da shi Nura bai gamsu ba, zuciyarsa ta shiga zargi da wasu wasi, musamman cikin kwanakin nan, don bai sake sa Nura a idansa ba har ya tafiya ya dawo ya wuce Abuja ya sake dawowa, ko wayarsa ma bai kuma ji ba. Kuma abin da Nura bai taɓa masa ba kenan. Nura baya kwana da wuni bai ziyarce shi ba. Idan kuwa zai yi tafiya sai ya zo ya sanar da shi, ya kuma yi masa alkhairi mai tarin yawa. Haka ko da baya gari baya gajiya da turo mishi kuɗi ta asusunsa. Sannan idan ya dawo ya zo ya sanar da shi, ya haɗo masa tarin tsaraba, mafi yawanci turarukan da yake amfani da su a jikinsa masu tsada. Nuruddin ne yake kawo masa, abin da ya ɗimauta shi wanda ba zai manta ba. Tun ranar da ya zo yana tare da Amira bai sake zuwa inda yake ba, ko ya masa waya ko ya tura masa kuɗi, tsawon wata 4 kenan. Gashi duk iya bincikensa na sihiri ya kasa gane Nuran ya gansu ko bai gansu ba. Abu ɗaya yake ganewa, ya shigo gidan kuma Malam Yahaya ya gaya mashi. Abu na biyu shine Amira ta tsaya mashi cikin rai, tsayuwa irin wacce babu wata ɗiya mace da ta yi mashi a cikin ransa. Da farkon ganin shi da Amira ya yi tsammanin tunzura zuciyar shi ta kai shi ga yawan tunaninta har ya kasance baya ganin kowace mace a idansa sai ita. Lokacin da ya yi aika aikarsa kuma sai ya tantance tsabar santa ne, ya kasa yakice ta da abin da ya gudana a tsakaninsu tun daga ranar da ya fara ɗora idan shi a kanta har zuwa yanzu. Kai duniya, ina zaki da mu ne? Wai a ce malamin addinin Islama ne yake irin wannan tunanin da aikata baɗala irin wannan. Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu, amin. Yakan zauna tsawon lokaci yana tunanin komai nata, mafarkinta yake yi, ya dawo yaro daidai da shekaranta, suna zama irin na ma'aurata cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Sai dai bai taɓa tunanin yayi wani abu na sharri ko na zahiri don ya sake ganin Amira ba ko ya mallake ta. Abin da ya sa a ransa ruɗin zuciya ne kawai yake ɗibarsa. Abin da ya sani na gaskiya, tun ranar da ta soma zuwa ya gama haɗa mata aikin da Alhaji Saminu zai aure ta, sauran zuwa ma ƙirƙirar matashi yayi ne don ya samu biyar buƙatarsa, ya kuma biya. Ita ma ta yi aurenta, in bar da ruɗin zuciya mai zai sa ya damu da tunaninta? Yana jin tausayinta har cikin ransa, ya sake mata wani abu na cutarwa bayan wanda ya mata a baya. Da wannan ya bar zuciyarsa tana walagigi cikin santa da ya kasa gane menene zuciyarsa ke damun shi da shi. Wata safiyar Lahadi ce malam ya je ɗaurin auren wani ɗan abokinsa tare da jama'arsa, tare da jama'ar shi da ke taki bayansa. Jama'a da dama wajen ɗaurin auren ƙoƙari suke su gaisa da malam, waɗansu kuma suna son ganin shi, kawai so suke su ido da ido da malam saboda shahararsa da yayi, domin sunansa ya karaɗe kunnuwan jama'a da dama. Da ƙyar ya samu hanyar fitowa daga wajen ɗaurin auren, suka shigo mota tare da jama'arsa har direban ya soma tafiya, ya ce da shi,
Gidan Nuruddin muka nufa.
Direban ya ce,
An gama da izinin Allah.
Nuruddin bai dawo gidan ba sai dare bayan sallar isha'i a masallacin unguwarsu tare da abokinsa sun taɓa hira. Kawai sai ya je yana fargabar zuwa gidan kamar yadda ya faru da zuwa. Yanayin da ya tsinci kansa
ba mai daɗi ba ne. Baya sha'awar abin da zai dawo mishi da shi, duk da bai san komawa gidan da wuri, haka ya daure matsalar da kaiwa daren za ta janyo masa. Yadda ya tarar da gidan abin ya zarta hakan. Babu wutar NEPA amma an kunna janareto. Falon ya cika taf da ƙartin almajirai, ga kuma na bakin taga suna leƙawa suna hayaniya da sharrake.
Allah ya kyauta.
Shi ne kaɗai abin da ya iya furtawa a sanye ya nufi ɗakin shi. Dama ba shi da matsala da yunwa domin ya gama cika cikinsa gidan umman shi, yana ji ƙauri-ƙaurin abinci a kicin, ya san girkin yau ya sha wuta. Da makulli ya kula ɗakin sa domin baya buƙatar wasu maganganu na ɓacin rai. Bahijja kuma ba ƙaramin tashin hankali ne ya ziyarci ta ba lokacin da ta murɗa ƙofar ɗakin Nuruddin ta tarar da shi an kulle da makulli. Nura bai taɓa rufe mata ƙofa ba kuma ta tabbatar yana ciki domin ta ji zuwansa. Hankalinta ya tashi ƙwarai domin kasa isasshen bacci ta yi saboda bata san irin hukuncin da Nuran zai yanke a kanta ba tunda ya so mata irin wannan salon. Tana matuƙar ƙaunar Nuruddin, abin da take gani kawai shi ɗin mai tsauri ne da ɗorawa kansa damuwa akan abin da take gani ƙanƙani, bai taka kara ya karya ba. Barci ya ƙaurace wa idanta, juyi kawai take yi, tana jin matuƙar kewashi da tunanin hanyoyin da za ta bi ta mallaki Nura a tafin hannunta domin ta juya shi sarranta ya yi sanyi kamar ruwa a wajenta. Bayan ta da sallar asuba ba ta koma barci ba, sanin ko ta koma barcin ba ɗauke ta zai yi ba saboda tukuki da raɗaɗin da zuciyar take yi. Sai ta tsinci kanta da share gidan. Dama ta san abin da Nuruddin ɗin ke so kenan, sharar waje tsaf, amma ta kasa tsai da ita a kanta, tana ganin matsi ne kawai da sa mutum aiki irin na Nura ya ce wai sharar yara ba ta fita, gara ta yi da kanta. Yanzu kam tana son sassauto da zuciyar shi. Matakin da ya ɗaukar mata ya yi mata tsauri domin ya kamata ta aiwatar mishi da abin da zuciyarta ta raya mata, wanda shine kaɗai hanyar da take ganin za ta bi ta gama da Nura. Duk tsauri irin nashi ya zame mata raƙumi da akala sai yadda ta juya shi. Har ta kammala mashi soyayyar dankali da kwai haɗe da plantain, ta kuma dafa masa shayi da ya ji kayan ƙamshi da ruwan rubutu. Bai buɗe ƙofar ba, ta murɗa ta ji ta a kulle, sannan ta soma ƙwanƙwasawa. Yana zaune na yana sauraron labaran Garanti ya ji bugun ƙofar, sannan ne tuna fa bai buɗe ƙofar ba domin yau bai samu fitar salar asuba ba, ya makara. Sannan ne ya miƙe ya zo ya buɗe mata ƙofar. Lokacin ya tsinci kansa da faɗuwar gaba domin bai san da abin da ta shigo ba. Yanda ya ga murmushi shimfiɗa akan fuskarta ya san yaya zuciyarsa har ya karɓe ƙaton farantin da ke hannunta. Shi ma da murmushi a fuskar shi ya tsaya da idanuwansa akan ta yanayi mata shi'imin kallon nan nashi. Wani irin san Bahijja yake fuskar shi kamar yau ne ya so maganinta. Komai nata sha'awa yake bashi. Ya ajiye kayan a tsakiyar falon inda ya ce da ita,
Kin yi kyau amaryata, menene sirrin safiyan nan ta yau?
Ta riƙo hannun shi inda ta ce, farin cikin samunka cikin ƙoshin lafiya Din shine ya sa ni cikin annuri da ka hango kyau na. Hirarraki suka dinga yi cikin farantaran juna da nishaɗi. Da haka Nura ya breakfast cikin annashuwa, komai ya shafe a zuciyar Nur. Dama shi ma mitar Bahijja ce baya so, kuma ya yi sa'a ba ta yi masa ba. Ita ma ta fahimci abin da baya so ɗin kenan, tana shigar da wasu sirrika ne a wajen shi. San ba ta buƙatar tsarin ta ya lalace, shi yasa ta danne fushinta. Ba wai don ta daina jin takaicin Nuran ba, bai fahimci hakan ba inda ya daɗa ƙaunarta har cikin jininsa. Ya yarda wa kansa Bahijja ce mahaɗin zuciyar shi, dole ya jure wa duk wasu halayenta da baya so. Nan fa ya shiga ririta ta da lallaɓa ta kamar ƙaramar yarinya. Dukan ƙofar ɗakinsa da aka yi ce ta sa shi miƙewa cikin sauri ba dan ya so hakan ba, ya saki gajeren tsaki.
Aba, wannan ai shiga rayuwar mutum ne, da sassafe haka kana tare da iyalanka mutane su matsa maka?
A hankali don kada jiranta ya ɓaci don ya ji muryar ɗaya daga cikin almajiranta Rabi'u. Na fa buɗe rai a ɓace ya ce, Rabi'u ya ce, To a nan za mu tsaya Ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa.
Yaya aka yi?
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.